Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A karon farko tun bayan da suka kwaci mulki, 'yan Taliban sun zayyana yadda za su tafiyar da Afghanistan. Za mu kuma ga yadda rihe makarantu sakamakon annobar corona ya janyo wata ɗaliba cikas a India a ƙoƙarin da take na gujewa rayuwa a kan titi. A sanarwar farko da suka yi a ƙasar Afghanistan, 'yan Taliban sun ce ba za su ci gaba da kai har-haren ta'addanci a ƙasashen waje daga Afghanistan ɗin ba. Sun kuma ba da tabbacin cewa ba za a taɓa lahiyar mutanen da suka yi aiki da dakarun ƙasashen waje ba. Kuma za a ƙyale mata su ci gaba da karatu da kuma aiki, amma a ƙarƙashin tsarin musulunci. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Jamhuriya ta faɗi, shugabanninta sun arce, mulkin Taliban ya dawo. Rana bayan rana ana ƙara ganin mayakanta a kan titunan Kabul. Suna sintiri tare da motocin da sojin Amurka suka bari ko kuma da dakarun gwamnati suka rasa. Sun ɗauki aikin don nuna cewar a yanzu su ne ke da iko da kuma nuna sabuwar fuskar Afghanistan ga duniya. Taron manema labaran farko a yau na mutumin da ya daɗe ba a san shi ba. Kakakin Taliban Zabihullah Mujahid da ya nuna fuskarsa a karan farko ga jama'a ya bayyana saƙonsu ƙarara.
Ana mutuwa a wajen yaƙi, ba mu kisa don ramuwa. Hakan ya faru ne kawai saboda yaƙi ne muke yi. Mun yi wa kowa ahuwa, muna son su yafe mana.
Saƙo kuma ga matan Afghanistan da ke cikin ɗarɗar.
Babu wani abu da zai shafi mata a mulkinmu. Mutanenmu sun amshi cewa matanmu musulmi ne, sun amince da dokokin musulunci. Idan sun ci gaba da rayuwa kamar yadda shari'a ta tsara, za mu ji daɗi, za su ji daɗi.
Rana bayan rana 'yan Afghanistan na sake amincewa da Taliban tare da jiran kalamansu, to amma abin da zai sauya a rayuwarsu.
Bari mu ga abin da zai kasance a Afghanistan. Ina son zama a nan. Ina son yi wa ɗalibai na gwagwarmaya. Ina son yin gwagwarmaya don burinmu ga Afghanistan. Na kuma san abubuwa ba za su sake zama yadda suke a da ba ko kaɗan. Dole kawai in kasance a nan.
Tuni mata sun soma hawa tituna. Suna kururuwar muna nan, aiki da ilimi da damawa a harkar siyasa 'yancinmu ne. Sun shaida wa 'yan Taliban mata su ne rabin al'ummar Afghanistan. Kar ku ɓata mana rai, ku kasance muryarmu. Dubi hoto ɗaya kawai na tarin yawan 'yan Afghanistan da baƙin da suke tserewa cikin hanzari. Kwashe mutane daga filin jirgin Kabul ya ci gaba cikin ƙarin sauri haɗe da na Burtaniya.
Za a samu lokacin ruɗu a tsarin. Ina jin a zahiri abin farin ciki shine a cikin gajeren lokaci abubuwa na ci gaba da gudana yadda suka kamata, suna kasancewa cikin tsanaki. Akwai yiwuwar samun ci gaba.
'Yan Taliban na yin alkawarin samun zaman lafiya kuma da wata gwamnatin da ta sha bamban a wannan karan. Kalamansu sun sauya, mutane da yawa suna jiran su ga abin da a zahiri suke nufi.
To al'amuran da ke faruwa a Afghanistan ɗin sun ɗauki hankalin jama'a a sassa daban-daban na duniya. Yusuf Ibrahim ya kasai ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya.
So gaskiya abin ba ma jin daɗin yadda abin yake kasancewa. Domin idan ka kalli yadda su 'yan ƙasa suke wannan gudu, suke bin jirgi yana gudu, so suna ɗaɗɗafewa, wannan abin ya zama matsala ne. So mu abin da muke so akan wannan abu, yadda wannan abu ya faru shine muna so ya zamana cewa su wayannan gwamnatin ta Taliban ya kamata a ce idan har ɗan ƙasa ina da right na yayi addinin da yake so, to ya kamata a ce kowa a bashi ya zo na yi addinin da yake so a wannan ƙasa.
Na yi farin ciki sosai akan wannan nasara da Allah ya ba Taliban na ganin cewa ta anshe mulki akan gwamnatin da take shugabanta ƙasar Afghanistan. Saboda wannan mulki nasu a gare su ne aka ƙwace shi tsawon shekaru 20 da suka gabata, kuma yanzu Allah ya ba su dama sun dawo sun anshi mulkin su. Abinda dai muke fata, idan suka shiga cikin gwamnati suka daidaita abubuwansu, su ci gaba da tafiyar da tsari kamar yadda shugabansu ya alƙawalanta.
Akan cewa za a ci gaba da ba mata dama su ci gaba da karatu da kuma wasu abubuwa na ci gaba.
Gaskiya abin da 'yan Taliban suka yi ba su kyauta ba. Dalili abin da ya sa ce ba su kyauta ba, saboda akwai waɗansu mutane da dama yanzu sun shiga wani halin kaka, kuma kaga sun shiga hakkinsu. Saboda haka a nawa ra'ayin bai cancanta su yi haka ba.
A yanayin dai yadda abin da yake faruwa a wannan ƙasan dai, to gaskiya dai abu ne da ya kamata a ce mu su shugabanni su yi amfani da wannan dama su kwantar da ma mutane, al'umman ƙasan hankali, su kuma kwantar musu da tunaninsu ta yadda ba za su dinga ɗaga musu hankali ba.
Eh, ni hakan bai mun daɗi ba. Na so cewar wata ƙasar ta shigo ta taya ta don ta karɓi ƙasarta.
Wasu 'yan Najeriya kenan. To za ku iya samun wasu bayanan akan 'yan Taliban ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Jami'ai a Nijar sun ce an kashe mutane 37 a harin da ake jin masu kishin Islama sun kai a yankin Tillaberi na yammacin ƙasar. Maharan akan babura saɓa da makamai sun afkawa ƙauyen Daredai da yammacin jiya Litinin, inda suka hallaka mutanen da ke cikin gonakinsu suna noma. 13 daga cikin mamatan ƙananan yara ne. Akalla mutane 10,000, galibin su mata da yara, sun tsere zuwa Chadi daga arewacin Kamaru bayan mummunan rikicin da ya barke tsakanin al'ummomi a makon nan akan albarkatun ƙasa. Rahotanni sun ce mutane 12 sun rasa rayukansu, wasu fiye da haka kuma sun jikata a tashin hankalin. A lokacin da Asma Sheikh ta sami shiga wata hitacciyar makarantar gaba da sakandare a Mumbai, ta yi murna matuƙa. To amma shekara 2 bayan haka bata taɓa ɗaukar darasi ko da ɗaya ba a harabin makarantar, saboda a rihe makarantu fiye da shekara ɗaya a India sakamakon corona. A yanzu ta damu kan yadda annobar ta katse mata hanzari a ƙoƙarin da take na gujewa rayuwa akan titi. Ga Haruna Shehu Tangaza da labarin Asmar.
यहाँ पे रह के online class attend नहीं कर पाऊंगी मैं।
Ba zan iya halartar ajujuwan intanet yayin da nake kan hanyar gefen titi ba.
Asma ba ta da gida, kuma tana da babban buri na gina wata sabuwar rayuwa.
मैं ग्रेजुएशन तक पढ़ूंगी और
Zan gama makaranta sannan in ci gaba da karatu. Zan yi karatu tukuru ta yadda zan saya wa iyayena gida.
मेरे माँ बाप को यहाँ से दूर लेके जाऊँ।
To amma annoba ta dagula shirye-shiryenta. A koda yaushe, Asma na zama ne a kan titunan Mumbai a Indiya. Ta samu gurbi a wata nagartacciyar babbar makaranta dab da ɓullar annoba. Nan da nan makarantar ta rufe, kuma bata bata damar halartar aji ba. Ta yi ta faɗi tashi da bin darussan intanet.
यहाँ पे तो होता नहीं है, यहाँ पे sound
Tsarin baya aiki ko kaɗan. Akwai ɗimbin ƙara. A dole in yi karatu ƙarƙashin fitilar titi mara haske. A wasu lokuta 'yan sanda sukan kore mu. A lokacin babu wanda zai zauna ko ya tsaya a nan. Don haka sai na yi ta gararan ba. Da wuya ka yi karatu.
Ta ce ko baccin kirki ba ta iya yi da dare.
मेरा अब्बा रात भर सोता नहीं है, मेरी मम्मी भी नहीं।
Ba na yin bacci a duk tsawon dare, haka ma mahaifiyata. Idan muka kwanta, maza kan zo su yi bacci a kusa da mu. Don haka muna bacci ne a riƙe da gora a hannunmu.
इसके लिए बम्बू लेके सोना पड़ता है।
Labarin Asma ba sabon abu ba ne. Nazari ya nuna cewa yara marasa wadata ko marasa gidaje sun samu koma baya a makaranta a lokacin annobar nan. To amma Asma na kuma da damuwa game da dacewa da sauran yara idan an sake buɗe makaranta.
To a ɓangaren wasanni kuma, club ɗin Barcelona ya ce ana bin shi bashin kusan dala biliyan 1 da miliyan 600. Shugaban club ɗin Joan Laporta ya ce lamarin na da tada hankali. A halin da ake ciki, kuɗaɗen albashi a Barcelona sun kai kashi 103 bisa ɗari na jimillar kuɗaɗen shigar da club ɗin ke samu. Mr. Laporta ya ɗora alhakin bashin akan mutumin da ya gada. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.